نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara dan masu wannan masallaci mai albarka, masallaci da ke ƙarƙashin cibiya ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, a huɗu ko? 14 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci a cikin wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa mako mako. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus. Fadin Allah ta'ala: ilayya marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'id. Yau cikin falala Allah da rahama za mu tashi aya farkon aya ta 6. Fadin Allah ta'ala: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazil lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai.
Amin.
Wannan shine darasin mu na biyu a cikin wannan sura mai albarka. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya sanya wato rana ta zama.